Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so yan uwa, insha Allahu a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattaunawa game da wato ainihin word processing, inda a bidiyon mu na baya mun tsaya a wato ainihin episode 14. So a wannan bidiyon insha Allah za mu yi focusing ne wato ainihin a tab na gaba wanda ake kira da layout tab, okay? To kai tsaye layout tab bai bayyana ba sai mun riga da mun danna a cikin table. Sannan muna da design tab wanda shi muka yi a bidiyon mu na baya, sannan kuma muna da layout tab, okay? To layout tab, kamar da kuke gani, ya kasance a tab ne wanda yake ba mu damar mu iya ƙara abubuwa daban-daban a cikin table ɗinmu, okay? So na'am, abu na farko da za mu yi shine za mu je wato ainihin group na farko wanda shi ake kira da table group, okay? Kamar yadda kuke gani, muna da table group, muna da draw group, rows and columns group, merge, muna da wato ainihin cell size da kuma wato ainihin alignment da kuma na ƙarshe wato ainihin data tab. To duka wayannan sun kasance suna ƙarƙashin layout tab ne wanda yake ƙarƙashin wato ainihin tables group, ko kuma mu ce tables tab, okay? Na'am, so abu na farko da muke da shi, shi ake kira da select, okay? So select, kamar yadda kuke gani, muna da wato ainihin alaman mouse, okay, wanda yake baka dama ka zaɓa kenan ko. Yanzu mu kaddara muna so mu zaɓa wannan column ɗin, ko in ce wannan cell ɗin. Wannan abun shi ake kira da cell. To anan muna da cells daban-daban. Wannan box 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 ɗin shi ake kira da wato ainihin cell, inda a turanci ana iya cewa a cell is the intersection of row and column, ko kuma mu ce rows and column, not just one row, not just one column, okay? So haɗakar wato ainihin rows da column shi yake ba mu cell. To yanzu mu kaddara kuna da wato ainihin a ɗakin ku akwai ceiling. To ceiling za ku ga cewa ana yin shi box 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 box. To ka ɗauka cewa kowane box ƙwaya ɗaya ana kiran shi da cell, okay? So yanzu anan muna da cells daban-daban, tun daga SN, serial number kenan, names, wannan shi ma cell ne, phone number, wannan box box ɗin, okay, shi ake kira da cell. Idan kuka gani, idan kuka sa ido da kyau, za ku ga cewa layi ne yake haɗa su, okay? To rows shine takarkace daga hagu zuwa dama, wannan layin da ake ja daga hagu zuwa dama. Column shine daga sama zuwa ƙasa. To muna da how many columns? 1, 2, 3, 4, 5 column, okay? So muna da 5 columns a nan kamar yadda kuke gani. Na so kai tsaye ba tare ɓata lokaci ba, mun ce yanzu misali muna so mu zaɓa wannan cell ɗin. To kun ga cursor ɗina yana blinking a wajen, bari na ɗan yi zooming ku gani. Kun gani yana blinking a nan. Wannan shi ake kira da cursor, okay, mai blinking ɗin nan sunan shi cursor. Na so baya ga haka, abin da zamu yi na gaba shine a bari na zoom out, ku ɗan gafarce ni. So zamu danna akan select. To zai tambaye mu me muke so mu selecting. Muna so mu selecting cell ne, ko kuma selecting column, ko kuma row, ko kuma table ɗin gaba ɗaya. To yanzu in this case muna so mu selecting ɗin column, cell ɗin nan ne, okay? So zamu danna akan select cell. Kun ga cewa yanzu ya zaɓi mana. So yanzu mu kaddara mun dawo da cursor ɗin mu nan, za mu ƙara danna select, select cell. Kun gani? To wannan long cut ne muke nuna muku. Shortcut ɗin shine kawai in ka zo kan cell ka yi double clicking, za ku ga cewa yi selecting, okay? So za mu zo nan mu yi double clicking, kun ga yayi selecting. Bari mu zo na ƙarshe, double click, okay? Kun ga yana selecting. To bari mu ƙara akan wannan, kun gani? To wannan shi ake kira da selecting. So haka zalika abu na biyu da muke da shi, shi ake kira da select column. To kamar yadda na ce, wannan su ne columns, okay? Columns daga sama zuwa ƙasa, layin da ake ja daga sama zuwa ƙasa shi ake kira da column, okay? So yanzu misali muna so mu selecting wannan column ɗin ne, let's say na serial number ɗin nan. Zai ja mana duka wannan line na ƙasa, okay? Za mu ce select, select column. Kun gani? To haka zalika select row, shi kuma yana ja daga hagu zuwa dama, okay? So yanzu mu kaddara wannan row ɗin muke so mu selecting gaba ɗayan shi. Za mu zo mu danna akan layi na farko ko kuma a na tsakiya, kowanne kuka yi, sai mu ce select, select row. Kun ga ya zaɓi mana duka, okay? Haka zalika na ƙasa, select, select row, okay? So another shortcut domin kai selecting row ko kuma column shine ka zo saman, misali in column ne ka zo saman shi. Kun ga cewa wato ainihin mouse pointer ɗinmu ya riga da ya canza, ya koma wani arrow baki kamar yadda kuke gani, gashi. Okay, za ku ga cewa ya koma baki. Kun gan shi? Na zo saitin nan, Amma na fitar fa, kun ga ya dawo I. Na dawo nan gefe fa, kun ga yana normal mouse cursor kenan. Okay, so bari na zoom out. Za mu danna kawai akai, kun ga ya mana selecting duka column ɗin. Haka zalika in muka zo nan, kun ga yayi selecting duka column ɗin. Okay, so wannan shi ake kira da selecting of rows and column. Haka zalika idan row muke so mu selecting, za mu zo daidai farkon row ɗin, za ga wani arrow ɗan baki da yake fitowa. Okay, kun gan shi? To kun gani, sai mu danna so biyu, kun ga yayi selecting duka row ɗin. Haka zalika in muka zo nan, muka danna so biyu, zai muku selecting duka. To wannan shine shortcut ɗin da ake bi domin a wato ainihin selecting row ko kuma column a cikin table, wanda duka duka a cikin Microsoft Word kenan. Yanzu what if we want to select the entirety of the table? Gaba ɗaya table ɗin muna so mu selecting ɗin shi, ya za mu yi? To za mu zo mu danna akan select wanda yake ƙarƙashin layout tab, za mu ce select table. Kun ga duka yanzu is being highlighted. To za ku iya amfani da highlight wajen kalman kenan ko kuma select. Okay, so idan kuma kana so kai selecting gaba ɗaya manually ba tare da ka je layout tab ɗin can ba, daga nan in ka ja mouse cursor ɗinka, in ka danna su ɗaya sai ka matse sai ka ja, kun ga yayi selecting, ko kuma haka. Okay, kun ga duka yayi selecting. Kun ga a ƙasa nake yi, za ta iya yiwa maybe ku yi ta gefe. I think ta gefe yana yi. Okay, baya yi, sai dai maybe daga ƙasa. Okay, amma in a ce akwai space a sama wanda zai bamu dama mai rubutu, so ina tunanin za mu iya selecting ɗin shi. To wannan a taƙaice da shi ake kira da select a ƙarƙashin wato ainihin tables group. Okay, so abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da view grid lines. Okay, view grid lines, ku ɗan gafarcin, ba grid lines ba, view grid lines. So akwai wasu ɓoyayyun layuka da maybe wannan ba su yi taking effect ba har sai mun gwada canza wato ainihin table style ɗinmu. Bari na gwada canza wannan. Okay, mun riga da mun yi wannan a bidiyon mu na baya. So view grid lines abin da yake shine akwai layuka da suke ɓoye yanzu a haka, kamar a nan kun gani babu wayansu layuka wanda suke haɗa wannan. So view grid lines muka da na ga cewa layin nan yana fitowa, kun gan su suna fitowa. So wannan baya taking effect har sai kana da maybe wani style a cikin table ɗinka ko kuma wance a kan table ɗinka. Okay, so view grid lines yana ɓoyewa ko kuma yana bayyana wato ainihin layi na cikin table. Okay, so just like border, amma wannan ba border bane. Okay, so now wannan shi ake kira da view grid lines. So abu na gaba da muke da shi, bari na control Z. Abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da properties. Okay, an ce properties ana nufin wasu ɗabi'u na wato ainihin wannan table ɗin. Maybe kana so kai resizing ɗin table ɗin gaba ɗaya, ko kuma column kake so kai resizing, ka ƙara mai girma ko ka rage mai girma, ko kuma cell kawai kake so kai resizing da sauransu. Okay, so za mu danna akan properties. Kun ga wani dialog box ne ya bayyana wanda yake ba mu daman za mu iya canza table ɗin nan, maybe mu bashi alignment ko kuma mu text wrapping wanda mun yi wannan a bidiyon mu na baya, ko kuma row ne ko column ko kuma cell particularly, ko kuma text, alternate text, maybe text ɗin da kake da shi. Okay, so now ba wani abu zamu mai yawa ba a cikin wannan wato ainihin properties ɗin. So na farko yana selecting akan wato ainihin table ne, sannan ga size, zaka iya ƙara mai size maybe. Okay, so by default yana kan 100% ne, zamu bar shi default. Zaka iya kuma canza measurement ɗin, in centimeter kake so ko kuma a percentage. Kamar yadda kuke gani, by default a nan is percentage, yana amfani da percentage ne. Okay, za mu bar shi haka. Alignment, mun yi bayani game da alignment a home tab. Ina ji mun yi bayani game da alignment har sau wajen biyu nan, align to the left, center da kuma right. Maybe table ɗin mun zaɓa right, zai ɗan karkata ya koma wato ainihin right, hannun dama kenan, ko kuma mun ce center, zai kasance a tsakiya. Idan kuma mun ce left, by default yana kan left ne, za mu bar shi, ba za mu taɓa wani akai abu akai ba. Text wrapping kuma za mu zo mu ƙara yin cikakken bayani game da text wrapping lokacin da muka shiga wato ainihin insert tab, maybe muka zo wajen sa image ko kuma hoto a cikin Microsoft Word ɗinmu ko kuma ce a cikin document ɗinmu. Okay, so wannan shine game da wato ainihin table properties. Haka zalika row, za ka iya ƙara wa row ɗinka girma. Maybe let's try this one. Maybe let's select this row now. Okay, ku ɗan gafarce ni, na yi selecting wannan row ɗin. Za mu danna kan properties, za mu je kan row. So maybe bari mu ƙara mai size ya koma, yanzu yana 0.71 cm ne, so let's make it 1.1 cm ko kuma 1.3 cm. Za mu ce okay. Kun ga size ɗin ya ɗan ƙaru. To wannan shi ake kira da table property. Kun ga size ɗin ya ƙaru yanzu.
Okay, so zan yi Control Z because that is not what I want. To haka zalika column, in ka zaɓa column da kake so ka ƙara wa width, faɗi kenan, sai ka ƙara mai. Okay, so wannan shi shine. So abu na gaba shine cell. Cell, kamar yadda ce muku, box ƙwaya ɗaya kawai a cikin table ɗinka shi ake kira da cell. Za ka iya ƙara mai faɗi, sannan kuma za ka iya bashi alignment. Alignment ɗin, kamar yadda kuke gani nan, bari na ɗan yi zooming ku gani. Nan yana cewa rubutun cikin box ɗin nan, rubutun cikin cell ɗin nan zai kasance a sama. Bi ma'ana kamar wannan yadda kuke gani, serial number ɗin nan a sama ne. Mun ga dama za mu iya dawo da shi tsakiya, wanda shine center, a tsakiyan nan. Okay, mun ga dama za mu iya sa shi a ƙasa, ya ɗan zoɓo ƙasa nan kamar yadda kuke gani. Okay, so wannan shi ake kira da alignment. To wannan shine dai a taƙaice to ainihin properties na table. Okay, so abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da draw table. Wannan mun ga yadda ake aiki da shi lokacin da muka saka table a bidiyon mu na baya, muka ce insert table, sannan muna da wato ainihin draw table idan ba ku manta ba. Okay, so the same wato ainihin feature ne. In ka danna akan draw table, pencil zai fito kamar yadda kuke gani. Za ka iya zana table ɗinka da kake so. Maybe let's say rectangle, za mu zana gida-gida. Oh my God, Control Z. Maybe ka sa ido sosai wajen zana table ɗin. Okay, so maybe kana ƙoƙarin ka zana wani abu, something that is very very complicated, you can use the draw table wato ainihin icon. Control Z, so you get the idea what it does. Okay, so wannan shi ake kira da draw table. Okay, sannan abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da eraser. Eraser by default yana nufin cleaner kenan ko. Ya ce remove specific borders in the table to create merge cells. Wannan yana baka dama ka cire wani layi na musamman a cikin table ɗinka domin ka haɗe cells ɗin. Okay, merge yana nufin haɗewa. Okay, so yanzu mu kaddara a ba ma son wannan layin, wannan layin da shi da na ƙasan shi. To wannan layin da yake nan ba ma buƙatan shi. To abin da zai faru shine za mu je mu danna akan eraser, sai mu dawo kan layin. Kun ga cursor ɗinmu ya canza, sai mu danna akan shi. Kun ga ya fita. Okay, maybe ba ma son wannan. Kun ga ya fita shi ma. Maybe ba ma son wannan. Kun ga shi ma ya fita. Haka zalika wannan. To in duka zaka bi ka cire, ko kuma kana ƙoƙarin ka zana wani abu wanda is very very hard for you to insert table just like that, kai formatting ɗin shi, za ka iya amfani da cleaner ko in ce eraser domin ka goge inda baka so a cikin table ɗinka. Okay, so zan yi Control Z domin in dawo da shi. To wannan shi ake kira da eraser, ku ɗan gafarce ni. So abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da delete, wato ainihin delete function wanda yake ƙarƙashin rows and column. Yanzu muna ƙarƙashin rows and columns group ne. To wannan yana ba mu damar mu iya goge row haka kenan daga hagu zuwa dama, ko kuma column ta tsaye. To bari mu danna akan delete. Zai tambaye mu me muke so mu danna mu goge: cell muke so mu goge, ko kuma column, ko kuma row, ko kuma table ɗin gaba ɗaya. So let's assume muna so mu goge wannan column ɗin ne, serial number. Ka yi mistake, maybe kana rubuta wani abu sai kai mistake, ka ga baka buƙatan wannan column ɗin. To in ka rasa yadda za ka yi ka goge, sai ka je wato ainihin ka danna akan table ɗinka, sai ka je layout tab, sai ka zo rows and columns group, sai ka danna akan delete, sannan sai mu ce delete column. Kun ga column ɗin serial number yanzu ya fita. Muna da names, phone number, gender da kuma address. Zan yi Control Z, kun ga ya dawo. Okay, haka zalika idan cell kake so ka goge, za ka iya goge cell ƙwaya ɗaya. Maybe let's say wannan cell ɗin nake so in goge kawai. Zan ce delete, zan ce delete cell. Zai tambaye ni ya nake so in matsar da abin, saboda idan na goge wannan dole table ɗina zai kasance yana da gibi. Zan iya shifting cell left ne, maybe abin da yake raguwan nan ya koma wato ainihin hannun dama ya cike min nan. In ya so space ɗin zai iya kasancewa nan ne babu wato ainihin wannan cell ɗin, ko kuma ta sama nake so, ko kuma gaba ɗaya row ɗin nake so in goge, wannan row ɗin gaba ɗaya. Zan iya danna delete entire row ko kuma delete entire column, column ɗin nan gaba ɗaya. So let's leave it shift cell left. Na danna kan OK, kun ga ya matsan mun, ya goge mun nan, sannan ya matso da table ɗin hannun hagu. Yasa muke da wannan space ɗin a nan. Okay, Control Z. Bari na ƙara yin wannan na tsakiya. Za mu ce delete, delete cell, za mu ce shift cell left. To wannan ko ya matsa dole da giɓin a nan ƙasa zai kasance. Okay, so kun ga giɓin. Wannan shi ake kira da deleting of wato ainihin cell. Okay, zan ce Control Z, in kuma layout tab. So now let's try and yanzu wannan cursor ɗinmu yana nan, so za mu ce delete, delete cell. So let's try shift cell up, shift cell up. Wannan zai matsar da cell ɗin sama.
Amma bana tunanin zai take wani effect saboda muna da wani cell a sama, to babu kuma space a saman. Okay, so Control Z domin mu yi wato ainihin undo. So haka zalika zaka iya goge wato ainihin row. Misali, bari mu zaɓa row ɗin nan gaba ɗayan shi. Okay, wannan row ɗin mun zaɓe shi. Muna da how many rows ne? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 rows. Okay, so in muka goge wannan, zai kasance automatically 6 rows. Okay, so mu ce delete, delete row. Kun ga yanzu ya fita wancan. A duk akwai rubutu a ciki, bari mu gwada rubutu ana. Okay, maybe. So now let me select the row, entirety of the row, sannan ce delete, delete row. Kun ga ya fita, mun cire row guda biyu kenan. So yanzu automatically muna da 1, 2, 3, 4, 5. Mun goge guda biyu. Okay, so wannan shi ake kira deleting of columns and rows da kuma cell. Okay, so wannan kenan. So daga ƙarshe muna da delete table. Wannan delete table zai goge maka table ɗin gaba ɗaya kamar yadda kuke gani. Zan yi Control Z saboda bana son goge table ɗina. Zan koma layout tab. Kada ka manta, duk lokacin da maybe ka fita ana, za ku ga cewa layout tab ɗin nan ya fita da kuma design tab. To har sai ka koma ka danna akan table ɗin kafin su fito. So you people should take note of this, saboda akwai maybe abubuwan da nakan yi sakamakon na saba da Microsoft Word, nakan maybe in yi imagining ko kuma in yi tunanin a haka ne kawai, ko kuma ba ku san me nake ba, ko kuma ina ba ku fahimce ni ba, ko kuma ba ku ganin yadda nake, maybe sai na danna a nan sannan wayannan su fito din. Okay, ku dan gafarce ni saboda wannan. To now abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da insert above, insert below, insert left, insert right. So wannan insert above zai iya baka dama ka saka cell ko column ko kuma row. Above ta sama, below ƙasa, left hagu, right dama. Kamar yadda kuke gani, the best thing shine a Microsoft Word, idan baka fahimci abu baka fara kallon hoton abun, icon ɗin. Kun gani, misali wannan table ne, wannan box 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 ɗin da kuke gani table ne. In ka saka, me za ka saka nan? A nan row ne ko? To ya kalla sama, ka ƙara row ta sama, ka ƙara row ta ƙasa, ka ƙara row ta hannun hagu, ko kuma ka ƙara row ta hannun dama. Maybe zai iya kasancewa column, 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 column. You get the idea. Ko kuma cell za ka iya sawa ta sama ko ta ƙasa ko ta hagu ko kuma ta dama. Let's do one or two like that. Okay, so za mu zoom out, za mu ce insert above. Me yake mana inserting? Yana mana inserting row ne. Me yasa yake mana inserting row? Saboda cursor ɗinmu is blinking. So by default yana treating ɗin wannan ya kasance a matsayin wato ainihin row ne by default. Okay, za mu ce insert. Bari na ɗan yi rubutu ana. Okay, ku ɗan gafarce ni, I'm writing anything saboda ku ɗan ga abun da nake so in yi bayani akai. Okay, so bari na ciki wannan shi ma. Alright, so now let me try. By default bari na sa cursor ɗina ana a wannan layin, kun gan shi? Zan bar cursor ɗina ana. So zan ce insert below. Kun ga ya ƙara mana row. Na ƙara cewa insert below, kun ga ya ƙara sa mana. So what if yanzu na zo daidai nan, wannan yanzu cursor ɗina yana nan, in na ce insert above, ba a nan sama ba, a wannan zai zo ba, a'a, wannan rubutun ne zai koma sama, wani row ɗin ya fito. Zan ce insert above. Kun gani ya ƙaru? Insert above ya ƙaru. To haka zalika insert maybe left ko kuma right. So let's say cursor ɗinmu yana nan, in muka ce insert right, kun ga ya ƙara mana sabon column. In muka ce insert left, kun ga ya ƙara mana wannan. So let's come here again, za mu ce insert left, kun ga ya ƙara mana column. In muka ƙara cewa insert left ko kuma insert right, zai sa mana ta hannun dama. You get the idea. Okay, so zan yi Control Z domin in koma a normal yanda yake. Okay, so za mu bar shi a iya haka, ko kuma yes, bari mu bar shi a haka. So kun fahimci wayannan abubuwan, abin da suke yi, suna iya sa maka row ne ko kuma column ta hannun hagu ko ta sama ko ta hannun dama ko kuma ta ƙasa. To above sama kamar yadda kuke gani a diagram ɗin, below ta ƙasa, right, left ta hannun hagu kenan, right kuma ta hannun dama. To abin da za ku fahimta a nan shine wayannan guda biyun suna aiki ne akan row kawai, saboda ko a drawing ɗin za ku ga row ne suke aiki a kai. Row, za ka iya sa row ta sama ko kuma ta ƙasa. Sannan za ka iya sa column, kun gan shi ta tsaye, column kenan shine ta tsaye. Kun ga diagram ɗin, za ka iya sa shi ta hannun hagu ko kuma ta hannun dama. You get the idea. So abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da merge cell, split cell, split table a ƙarƙashin merge group. Merge, haɗewa.
So yanzu mu kaddara muna so mu haɗa wannan line da kuke gani, wannan ɗin inda muke da baƙin line nan, wato ainihin wannan ɗin wanda kuke gani, muna son mu haɗa cell ɗin ya kasance cell ɗin ya koma ƙwaya ɗaya. Yanzu muna da 1, 2, 2 cells ne. Don muka sa a haka, in muka danna a kan wannan na farkon, muna so mu haɗe shi, cursor ɗin yana blinking a nan, za mu je wajen merge cell, ko kuma bari mu selecting ɗinsu, mu yi highlighting ɗinsu kenan. Za ku ga idan baka yi highlighting ba, za ga is not active, ko ka danna ba zai yi ba. To sai kai highlighting ɗin abin da kake so kai merging. Kun ga mun yi highlighting ɗin shi, sai mu ce merge cell. Kun ga ya haɗe mana, kun gan shi ya haɗe mana line. What if ba iya wannan ba? Let's say gaba ɗaya muke so wa'innan, muna so ya haɗe mana shi, ko kuma let me try this one. Za mu ce merge cell. Kun ga ya haɗe mana su duka. Kun ga yadda ya dawo. So merge kenan, haɗewa. Za mu yi Control Z, Control Z. You get the idea. Sannan abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da split cell. To yan uwa, ku dan yi haƙuri, ina so insha Allah sai na gama wannan tab ɗin a wannan bidiyon, duk da bidiyon yana ɗaukan tsawo wanda ban ɗauka zai kai haka ba. Okay, so muna da wato ainihin split cell. Split yana nufin rabawa, kamar yadda kuke gani a diagram ɗin. Yanzu misali, bari na wato ainihin haɗa wannan cell ɗin, bari na highlighting wannan cell ɗin. So zan ce split cell. So zai tambaye ni number of columns, maybe let me give it 3. Okay, number of rows za mu bar shi wato ainihin 1. To bari na danna OK ku ga effect ɗin. Kun ga yadda ya raba mun cell ƙwaya ɗaya ne, amma ya mai da shi gida uku, 1, 2, 3. Bari na control Z. To bari mu ɗauki cell ƙwaya ɗaya tukuna ku ga effect ɗin da kyau. Ok, kun ga mun ɗauki wannan cell ɗin, su za mu ce split cell. Za mu ce misali bari mu raba shi gida huɗu, sannan row ɗin zai kasance 1 kawai. Za mu ce OK. Kun ga yadda ya raba mana shi gida uku, gida huɗu, 1, 2, 3, 4. Split cell kenan. To haka zalika kowane ƙwaya ɗaya anan zan iya splitting ɗin shi. Yanzu cursor ɗina yana nan, ko kuma bari ne selecting ɗin cell ɗin, zan ce split cell again. Zan ba shi column ya kasance two columns, sannan row ya kasance maybe 3. Wannan zai kasance yan ƙanana ne. So kafin na danna OK, bari na ɗan yi zoom in saboda ku gani. So zan danna OK. Kun ga yadda ya koma 1, 2, 3, 4. Muna da how many columns? 1, 2. Row fa? 1, 2, 3. To amma idan kai haka, za ga cewa yana taking effect a dukkan row ɗin gaba ɗaya, ya ƙara wa row ɗin size gaba ɗaya. Zan yi Control Z, Control Z, Control Z. You get the idea. Kun fahimci abin da nake nufi? Okay, so na'am, abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da split table. Table ɗin gaba ɗaya yanzu kana so kai splitting ɗin shi maybe daga nan. In na danna a nan, zan ce split table. Kun ga yadda ya raba mun shi. Okay, so split table, table yana kasancewa zai rabu ne. Okay, so Control Z domin in dawo baya. Ina fatan kuna fahimta. So abu na gaba da nake da shi, shi ake kira da auto fit. Fit zai daidaita ma kowanne wato ainihin row da column, ya daidaita maka size ɗin shi. To muka danna, let's say, bari ne Control A, Control A in yi selecting table ɗin gaba ɗaya, ko kuma bari, wait, bari na ga wani size. Let's say kun ga wannan column ɗin ya wannan ya fi wannan girma. So let me select these two columns. What? Bari na yi ta haka. To two columns. Okay, two columns are being selected like this. Okay, so zan koma layout. Well, fit content is not active yanzu. Okay, so bari na gwada dannawa akai auto fit content. Zai ce auto fit content. Kun ga ya daidaita mun duka cell ɗin gaba ɗaya, ya daidaita size ɗinsu ya zo kai ɗaya. Okay, daga nan zuwa nan daidai yake daga nan zuwa nan, daga nan zuwa nan daidai yake daga nan zuwa nan, size ɗin kenan. Haka zalika ta ƙasa ma. To auto wato ainihin fit content kenan. Akwai auto fit window. Shi kuma window yana duba wato ainihin iya girman paper ɗinka ne, sai ya maka fitting ɗin shi, sai ya daidaita maka shi. Don na danna akan auto fit window, kun ga ya daidaita mun normal size ɗin da na bashi da farko. Okay, sannan da ƙarshe muna da wato ainihin fixed column width. Wannan fix yana nufin ka riga da ka yi specifying faɗin column ɗinka, to fix zai kasance daidai ƙwaya ɗaya wanda ka yi specifying, duka zai taking effect a sauransu. To wannan shi ake kira da wato ainihin auto fit. Abu na gaba shine wato ainihin a ƙarƙashin cell size group, wanda muna da abubuwa irin su height, width da kuma distribute rows, distribute column. To wannan by default height ne, kana so ka ƙara wa maybe cell ɗinka girma. To bari na selecting cell ɗin nan, Maybe za mu ƙara mai height, tsawo kenan ko? So amma idan na ƙara wannan cell ɗin girma duka, saboda layin ya haɗe su duka a haɗe yake da na sama da na ƙasa, zai kasance yana taɓa wa'innan wa'inda ba mu selecting ɗinsu ba. Bari na ƙara shi ta nan, ku sa ido ku gani. Bari na zoom in domin ku ga inda nake taɓawa. Kun ga in na ƙara height ɗin, tsawo kenan, kun ga cell ɗina yana ƙara girma, kun gan shi a ƙasa. Okay, to haka zalika in na rage shi, kun ga yana raguwa. Maybe zan iya rage shi zuwa 1, amma by default yakan kasance 0.7 cm ne. Okay, haka zalika width, faɗi kenan, faɗin wannan cell ɗin daga nan zuwa nan shine faɗi, sama ta sama shine a tsawo. To faɗi, bari na ƙara, kun ga ina ƙara mai faɗi, kun ga yadda yake fitowa. What if mun rage shi? What if mun rage shi ya kai ba haka ba? Kun ga yana raguwa iya wannan cell ɗin, amma yana affecting nan da sauran cell, wato ainihin width ɗin gaba ɗaya. So let me, bari na mai da shi yanda yake. So I think, well, to fa ya ƙi dawowa. Bari ne Control Z kawai har sai mun dawo da shi yanda yake. Control Z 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 Z. Okay, so I think, yeah, haka yake. Okay, so zan yi zoom out. So width da kuma height kenan. So distribute row, distribute column, wayannan ba su da wani muhimmanci, don haka kawai ana amfani da su ne wajen wato ainihin a daidaita height na wato ainihin rows da kuma daidaita wato ainihin width na column. Okay, to ba su da wani amfani, ko ka danna ba sa wani taking effect. Za su ce you must select multiple columns. Ko da a ce mun yi selecting multiple columns, mun danna akai, mun ga kawai yana dan daidaita shi ne kawai. Okay, so maybe bari mu selecting ɗan two rows. Can we do that? Okay, well, let's try this one. Let me select distribute. So ya ce I must select multiple rows. So how do I select multiple rows? Maybe bari mu haka. Okay, so click and drag ne, so zan danna akai. So baya wani abu, kun gani? So that is that about that. So abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da alignment group. Wannan mun yi bayani game da shi a bidiyon mu na baya. Alignment mun maimaita shi sau wajen uku kenan. Okay, so alignment yana baka damar saita rubutunka a cikin table. Kana son ya kasance a sama ne kamar yadda wannan yake. To bari na ɗan muku misali a wannan column ɗin. Yanzu misali, kun ga by default in na danna akan wannan, rubutuna yana sama sannan kuma ta hannun hagu. Wannan dukansu a hannun hagu suke, wannan kuma a tsakiya suke, sannan wannan kuma a hannun dama suke. Ok, bari na muku zoom in ku gani da kyau. Ku dinga sa ido akan icon hoton. Rubutu zai kasance a sama sannan a hannun hagu, bangon hannun hagu. Wannan kuma zai kasance a tsakiya sannan bangon hannun hagu. Wannan a ƙasa amma kuma bangon hannun hagu. Wannan a tsakiya amma wato ainihin ta sama. Wannan a tsakiya sannan kuma a tsakiya again, align center kenan. Sannan muna da align bottom center, wannan a ƙasa amma kuma a tsakiya. Ok, bari na tabbatar muku da haka. Bari na zoom out. Ɗan gafarce ni. So abin da zai faru shine bari na selecting wannan row ɗin gaba ɗaya. Zan danna akan wannan align to the wato ainihin left. Okay, muna da wato ainihin align bottom left. Okay, baya taking effect, I don't know why. Okay, wannan yayi taking effect. Abin da yasa bai taking effect ba saboda kila da mun matse wato ainihin table ɗin mu ne da header group ɗin mu. Okay, so muka ce bottom fa, ko baya aiki ne, sai mun yi highlighting text ɗin gaba ɗaya. So let's try that out. Let's say center. Okay, so kun ga rubutun yana canza ta ƙasa, maybe right, kun ga ya koma dama, maybe top right. So baya taking effect sosai saboda maybe na home tab ɗin mun riga da mun samu. So by default dai za ka iya barin shi yanda yake. So mu za mu bar shi a left top. Okay, top left alignment. Okay, so now abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da text direction. Mun yi bayani game da wannan, inda muka ce wannan yana karkatar maka da rubutu ne. Misali yanzu address ɗin nan muna so ya karkace ya koma ta haka, ta gicciye. Kun ga yadda ya koma address, maybe ta haka, kun gani, kun ga maybe kuma ta haka. Wannan shi ake kira da wato ainihin text direction. To yana canza maka inda rubutunka yake kallo, hagu, dama, sama, ƙasa.
Yanzu yana ta sama ne, yanzu ya koma wato ainihin dama, hagu kai. Ok, ya koma sama, dama, na ƙasan nan baya yi. Ok, to ku ɗan gafarce ni. So that is that about that. So zan yi Control Z Z Z Z Z Z Z saboda wannan space ɗin da size ɗin da ya ƙara mun bana son. Okay, so muna da wato ainihin cell merge, cell margin. Margin shine ɗan layin nan da muka gaya muku wanda kaman border yake. Okay, so muka ce cell margin. To wannan za mu yi bayani game da shi lokacin da muka zo muka fara tattaunawa akan yadda ake printing paper. Okay, so now daga ƙarshe muna da wato ainihin data group, inda muna da sort, muna da repeat header row, convert to text da kuma formula. To sort, kamar yadda muka yi bayani a baya, yana baka dama ka jera shi in according order. Mun yi bayani game da sort, ina ji a bidiyon mu na uku ne ko na huɗu muka yi bayani game da sort, yadda ake sorting rubutu ya koma in ascending order ko kuma descending order. In ascending order shine from A to Z, A B C D E F G H har zuwa Z. In descending order zai kuma fara daga Z Y W X W, haka haka, ta baya ta bai bai kenan. Okay, to a nan za ku iya canzawa ascending ko descending. Sannan text ɗin kake so ko kuma nambobi ne ko kuma date kake so ka mai kai sorting. Sannan paragraph ne kake buƙata kai sorting ko kuma maybe wani abun ne wanda ba paragraph ba. Okay, so that is that about that. Sannan za ka iya wato ainihin sorting ta gender ne ko ta address based on these columns da muka yi specifying. Okay, so za mu cancel, we don't want to do anything about that saboda mun yi video game da wannan. Okay, so abu na gaba da muke da shi, shi ake kira da repeat header wato ainihin row. Okay, so wannan baya taking effect sai mun yi selecting, maybe let me select this row entirely. Okay, za mu ce repeat, baya yin komai. Okay, so amma yana da ba wani abun da ba shi da wani ma'ana ko amfani, to sai dai kawai maybe to us zai kasance ba shi da amfani. Convert text to, wato convert to text, maybe kana so ka mai da duka table din ne ya koma text, baka son table din kawai, so sai kai highlighting table din gaba ɗaya ka ce convert to text. Zai tambaye ka me kake so ka yi, ya kake so ka mai da shi. Separate text with, kana so ka yi separating ɗin paragraph marks ne ko kuma tabs ko comma ko kuma other. Let's say tab ɗin, sai mu ce okay. Kun ga yadda ya dawo mana da shi, ya cire mana gaba ɗaya, ya maida mana shi plain text. Maybe ba haka kake so kai ba, kana so kai separating ɗinsu da wato ainihin comma ne. Za mu ce convert to text, za mu ce by comma. Tsakanin wannan kalmar da wannan kalmar ya kasance akwai comma, tsakanin wannan kalmar da wannan akwai comma, haka haka. That's what we mean. So muka danna akan okay, kun ga yadda ya koma, wannan da wannan akwai comma. Bari na zoom in ku gani. Tsakanin kowane wato ainihin text zuwa wani text ɗin akwai comma, haka, comma, comma, comma. Zan ce Control Z, Control Z. Zan yi zoom out domin ku ga abin da. Okay, now daga ƙarshe muna da formula. Wannan ko mun danna kawai zai baka dama ne ka saka maybe equal to, maybe kana so ka rubuta wata mathematical formula, za ka iya amfani da shi. So amma at this point in time ba shi da wani amfani a gare mu, saboda babu formulan da ba za mu iya rubutawa ba using no, maybe manually. Okay, so now yan uwa, insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Za ku ga cewa mun gama duk wani abu wanda ya shafi wato ainihin table, inda mun yi design, mun yi layout. So yanzu za mu koma kan insert tab ɗinmu ne, mun riga da mun gama game da table. Okay, so za mu shiga pictures insha Allah a bidiyon mu na gaba. Na'am, so duka duka da wannan za mu ce a idan wannan karin shine zuwan ka farko zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa, ka yi sharing wannan bidiyon, ka yi liking. Kada ku manta, a hakan da kuke yi shine yake ƙara mana ƙarfin gwiwa domin mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi kamar haka. Okay, na'am, so idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani ko kuma mun yi wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Na'am, da wannan zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.